Alhaji ya wuce. Ya wuce.
To jama'a, ga baban da wanda abin nan ya faru, aka ɗauki bidiyon shi a ɗakin ashawo ɗin nan. To baban nan gaskiya ya shiga cikin wani hali. Shi baban da mun san shi mai bada magani ne, yana taimakon mutane. Yarinyar nan a gabanmu ta zo ta ce mishi tana mugayen mafarkai, kuma ana firgitar da ita a cikin ɗakin nan. Ta ya tenye ta ya bata magani da za ta daina wannan firgita. Sai ya ce ina ake firgitar da ke? Sai ta ce a cikin ɗakinta. Sai ya je zai saka mata maganin tsari ɗin nan. To sai ga abin da ya faru. Tunda abin da ya faru, baban nan bai da lafiya. Idan kuka lura, ko iya tsaiwa da kanshi baya yi, baya cin abinci, bai shi da aiki sai sallah, yana roƙon Allah, yana kuka saboda yana da 'ya'ya, yana da jikoki. Amma dai gashi daga bakin shi kuji.
Salamu alaikum.
Wa alaikas salam.
Haka ne magana. Kuma magana da ya haru, bana ci, bana sha, kuma dai ina kuka. Kuma duk na yafe mishi da Allah. Yashe wani kai mishi wani, a'a, ni na Allah ya fi shi. Na bar shi da Allah da Annabi. Kuma ya sa mini kumiyan duniya, kuma Allah ya kama shi. Ni abin da nake shi na Allah ya fi. Na Allah.
Shi almajiri ne. Ya ce kullum tana bashi sadaka, abun ma da ya sa ya yadda ya je Hausan nan baya ji ne sosai.
Bismillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Masu kallo na da saurare na da daidai lokaci, ina so zan amfani da wannan dama don yi wani tambihi game da abin da ya shafi wannan bidiyo, saboda galibi mutane wasu sun jahilci shari'a game da irin wannan matsaloli, kuma akwai jarabawar da Allah ya mana wannan zamanin. Na farko muna da jarabta na rashin bincike, na biyu muna da jarabta na ɗaukan jita-jita, da rashin bincike da ɗaukan jita-jita da kuma rashin yi wa juna uzuri yana daga cikin abin da muka jarabtu da shi a wannan zamanin, ba malaman ba, ba jahilan ba, ba almajiran ba da sauransu. Ina so a ƙarƙashin wannan bidiyo da ake ta yaɗawa in ɗan mana tambihi a ƙarƙashin Suratun Nur, a Suratun Nur aya ta, a ƙarƙashin Suratun Nur aya ta 4, aya ta 4, ƙarƙashin surat aya ta 3, aya ta 4 zai zama kenan ƙarƙashin Suratul Nur. A ƙarƙashin Suratul Nur kuma aya ta 4 a cikin kuma tafsirin Ibn Kasir, Allah subhanahu wata'ala yana faɗa yake cewa wallazina yarmuna al-muhsanati summa lam ya'tu bi arba'ati shuhada. Allah ce fajliduhum 80 jaldatan wala yaktubu wala taqbalu lahum shahadatan abada. Allah ya ce wa ulaika humul fasiqun. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa'inda waɗanda suke zuwa da suke jifan katangaggun mata, to ba wai ya takaita zuwa ga katangaggun matan ba ne kadai, a ya shafi mata kuma da maza, amma anan an kawo ta ne saboda wata kadiya da ya faru. Thumma lam ya'tu bi arba'ati shuhada, sannan idan mutum bai zo da shaidu guda huɗu da yake tabbatar da abin da yake zargin wane da shi ko wacce da shi ba, na cewa mazinaciya ce, Allah ya ce fajliduhum 80 jalda, ay musu bulala 80, sannan wala taqbalu lahum shahadatan abada, kuma kar a anshi shaidan su har abada. Allah ya ce wa ulaika humul fasiquna, masu irin wannan hali fasikai ne. Kenan anan shari'a ya tabbatar mana cewa idan mun ga abu ya faru makamancin wannan, to bai kamata mu yanke hukunci akai ba har sai mun wato ainihin kawo shaidu guda nawa? Guda huɗu. Wannan shaidu guda hudun sai sun tabbata sun ga mutumin nan da ake zargin sa turmi da taɓarya yana zina da wannan mata. Idan ba haka ba, ko da shiga ɗakin kai ka gansa tsirara, to baka da tabbaci. Kuma ko da kai ka shiga ka gansu suna aikata zinan, kai da idonka ka gani ka tabbatar, wannan gaskiya ne wanda yake tsakaninka da Ubangiji. Har sai ai shaidun nan guda huɗu sun tabbatar da abin da su ma sun ga abin da ka gani da idonka, sannan zai tabbata cewa za a kama su a yi musu wato ainihin bulala. A musu bulala na zina, in na jefewa ne a jefe su a shari'a ta musulunci. Idan muka duba a siyakin wannan ayar, Yadda Allah ya kawo ka'idan kama mazinata, za mu ga a zamanin manzo Allah zai wahala ka ji an kawo kisan cewa ga wani ya kama wani yana zina, sai su kawo kansu su tabbatar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kan cewa sun yi zina, annabi ya tsaya musu da haddi. Amma sharaɗin da Allah ya sa, to kai ka san wannan sharaɗi ba ma so Allah ba so yake a kaman ba. Allah ya fi buƙatar rufin asirin masu zinan su tuba zuwa gare shi ba tare da an kama sun ba, saboda in ka duba sharaɗin, sharaɗi ne mai wahala. A ce kai ka gani, ka kira na biyu ya gani, na uku ya gani, na huɗu ya gani, a tabbatar da abin da ka gani. To kai wani irin mutum ne har da sai ka so ka kama wannan mutumin a sadda yake kake so lalle sai ka kama shi a sadda yake wannan sabon Allah? Akwai matsaloli da yawa, akwai masail da yawa game da wannan. Akwai wani mutum da ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na ga wani yana wani abu wanda ba daidai ba. Annabi ya ce ina ma da ka rufa mai asiri da yafi da ka zo ka tozarta shi. To idan muka duba ƙarƙashin wannan ɗin ma, akwai mutumin da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yayi zina. Annabi ya ce ku shinshina shi, yana warin giya. Aka ce a saboda a tunanin ko hankalin shi ne ya gushe ya zo yana magana. Aka ce mahaukaci ne, aka ce a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aje a jefe shi. Sahabbai da suka ji suka fara jefe shi, da ya ji zafin duwatsu sun mai yawa, jini na zuba, sai ya gudu. Yana guduwa suka kamo shi suka karasa shi. Da suka zo suka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka bashi labari, annabi ya ce da kun bashi. Kenan a nan yana nufin da an bashi ya je ya gudu, ya tunda ya riga ya gudu, in ya je tuba Allah subhanahu wataala zai karɓi tubansa. Kaga manufar musulunci ba so yake a tozarta mutum ba, ko kuma ma a tsayin mai da haddin wai dole. An fi bukatan su tuba kafin wato ainihin a sami iko a kansu. Ma wata mata ta zo ita ma ƙarƙashin wannan, ta zo ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta ce ta yi zina. Annabi ya ce ta je sai ta haife cikin. Ta yi ta haifi cikin, annabi ya ce ta je sai yaron ya fara cin abinci ya yi wayo. Malamai suka ce ƙarƙashin wannan zuƙa dawon da annabi yake mata yana nufin cewa wata dama yake ba ta dan ta kuɓuta da ta tuwo ba tare da an tsaye mata da haddan ba. Kaga musulunci ba manufansa kenan ya dinga tsayar da haddi ko kuma ya dinga hukunta mutane ba, ya fi buƙatar tuba a sadda suka yi wa Allah subhanahu wataala laifi. Sai sa aka haramta idan mutum ya laifi ya zo ya riƙa bayyana mutane cewa ya aikata. Sai Allah ya ce illal ladzina tabu, sai wanda suka tuba, min ba'di zalika, bayan haka, wa aslahu, suka gyara dabi'unsu, fa inna Allaha ghafurur rahim. In ka ji aya ta gaba sai ce wallazina yarmuna azwajahum, aya ta wato ainihin 6, lalle waɗanda suke sukan matayensu, walam yakul lahum shuhada'um, kuma ba su da shaidu, illa anfusuhum, su kaɗai ne suke da shaidan kansu, ba wanda ya zo tabbatar da abin da matar ta aikata da yake jifanta da zina a kai, face shi kaɗai ya ga lokacin da take wannan zina. Bayan ita bayan shi ba da wani shaida bayan abin da ya wakana. Allah ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu, sai ce lamina sadiqina. Wannan shine idan har ana so a zartar da hukunci akan wani mutumin da ya zo ita da matar shi tana zina kuma bai da mutane shaidu guda huɗu, to shahadarsa shine, shaidarsa shine ya ba rantsuwa guda nawa? Guda biyar, ya tabbatar da cewa matarsa ta yi zina. Wal khamisatu, Allah ya ce ya shaida guda nawa? Guda huɗu. Sannan wal khamisatu, na biyar din, Allah anatallahi alaihi, cewa tsinuwa Allah ta tabbata akan shi in har bai ga matar shi tana zina ba. Innahu in kana minal kazibina, idan ƙarya yake Allah ya tsine masa albarka a sadda yazza wato ainihin tuhum matarsa. Kenan idan an kama miji da mata, idan miji ya kama matarsa tana zina, bai kuma da shaidun da za su tabbatar da ta yi zina, to a nan wajen an ba shi dama ya rantse sau biyar. A na biyar din kuma ya ce in ba gaskiya ba ne abin da ya faɗa kan matarsa, tsinuwa Allah ta tabbata kansa. Wannan shine abin da malam fiqh suke cewa li'ani kenan. Idan an yi li'ani a wannan babin, ita matar za a bata dama da yawan rantsuwa. Wa yadra'u anha al'azab an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina kadhibina. Ita ma za a bata dama ta rantse to bai cewa wallahi tallahi abin da wani yake zargi na cewa na yi zina ƙarya ne, wallahi in kuma ba haka ba ne, fushin Allah subhanahu wa ta'ala. A na biyar, wal khamisata anna gadaballahi alaiha in kana min al-sadiqina, cewa gadaballahi alaiha, lalle fushin Allah ya tabbata akan ta in har abin da mijinta ya faɗa akan ta gaskiya ne. Daga nan ne shikenan idan an tabbatar da wannan an yi li'ani sai a raba aure, shikenan ba za su auri junansu ba har abada. A wannan babin sai aka ce wannan aya ta sauka akan wato ainihin ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah, Sa'ad bin Ubada. A saurari wannan kissar da kyau. Sa'ad bin Ubada ɗaya ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban wato mutanen Larabawan garin Madina, shine Sayyidul Ansar, shugaban Larabawan garin Madina. An ce mutum ne mai tsananin kishin bala'i. Saboda kishin da yake da shi bai yadda ya auri bazawara, kuma idan ya auri mace baya yadda ya sake ta bare wani ya aura. Saboda kishin da yake da shi bai so wani ya amfani da abin da shi ya amfani da shi, sannan bai so ya amfani da abin da wasu suka amfani da shi kenan. Sai yake faɗa manzo Allah ya ce wannan ayar da ta sauka, yake faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Wannan ayar haka ta sauka, haka yadda Allah ya faɗa kenan cewa idan mun kama matan mu suna zina sai mun zo da shaidu guda huɗu tukunna. Idan ba mu da shaidu guda huɗu, mai rantsuwa sau nawa? Mai rantsuwa sau biyar. Haka ayar take. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ku taron mutanen garin Madina, ku zo ku saurara abin da shugaban ku yake faɗa. Ya suka ce ya Rasulullahi, kar ka zarge shi, mutum ne mai tsananin kishi. Suka ce mutum ne mai tsananin kishi, in ya auri mace bai yarda ya sake ta, sannan in aka saka bai yarda ya aura. Wannan shine ɗabi'arsa. Shine yake fama faɗa manzo Allah, shi Sa'ad bin Ubada yake cewa ina rantse maka da Allah manzo Allah, na yarda wannan aya gaskiya ne, kuma tabbas na aminta, wallahi na yarda gaskiya ne. Amma shi a ra'ayinsa ba zai iya bari a ce ya tadda matar shi tana zina, iya kira mutane huɗu su zo su tabbatar da ta yi ba sannan a mata hukunci, gwamma ya bar wanda yake zina ya gama ya wuce, saboda kishi da yake da shi. Sannan ana cikin wannan yanayi shikenan sai ga wani ana ce mishi Umayyah bin Hilal bin Umayya. Shi kuma Hilal bin Umayya nan shikenan shi wannan jarabawa ta fada kansa. Ya dawo daga tafiya sai ya tadda matar shi a kwance da wani tana zina, kuma wallahi ya gansu turmi da taɓarya. Ya je ya samu manzo Allah ya gaya masa, annaba abin ya dame shi. Sai kuma shi yanzu Sa'ad bin wato ainihin Hilal bin Umayya ba yi da shaidu guda hudun. To tunda babu shaida guda huɗu, kaga aya farko za ta yi aiki a kansa, za a mashi bulala nawa? Bulala 80. Shikenan abin sai ya tsananta wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutane suna tunanin za a kunyata shi, ma yana tunanin zai kunyata tunda bai kawo shaidu guda huɗu ba, kuma shi wallahi ya rantsi da Allah ya gama ta shi tana zina. A wannan babin ne shine sai ya fara tunani, sai ce ya Rasulullahi, wallahi Allah ya san gaskiya nake nema, na san gaskiya na faɗa, wallahi ta yi zina. Shikenan annabi yana ta tunanin ya za a masa wannan hukuncin, sai ga aya ta sauka kan cewa duk wanda ya kama matar tana zina idan bai da wani shaida guda huɗu, to tabbas ya zo ya rantsuwa, ya zo a yi li'ani. Daga nan ne sai wannan aya ta barrantar da Hilal, suka zo suka yi wannan rantsuwa, ita ma ta yi, daga nan aka raba aure. To kaga wannan yana tabbatar da cewa ka'ida ta musulunci kenan. Wato ainihin duk da Bahaushe yana cewa ban shiga ba na shiga menene ban ɗauka baya fidda barawo, amma duk da haka musulunci bai ba da dama mu riƙa aukawa cikin mutuncin mutane ba. Wannan bawan Allah da kuka gansa, idan baka da dalili akai bai kamata ka tabbatar da cewa ya aikata ba. Kamata yi kai din ka tabbatar da ka kuɓutar da bakinka daga wato ainihin haƙƙinsa a sadda zaka zarge shi baka da dalili. Kenan kaga idan har abin da ka je ka zarge shi akan cewa ya zina da wannan matan ne a sadda ya shiga ɗakin ta, to billahi lazi la ilaha illa in ba haka ba ne fa wannan hukuncin na akan ka har a lahira ta bulala 80 na kazafi da ka masa. Sannan abu na biyu, mutane su kuma tunda an hana mu zargin mutane kan abin da suke aikata, to mu kuma mu daina jawo abin da za a zarge mu. Shi wannan mutum bai kamata ya haka ba. To duk wanda ya gansa a haka, domin yanayin shigar da yarinyar ta zai tabbatar maka da cewa me zai tabbatar maka da wato ainihin yanayin yadda dole in ka gani zaka iya zargi. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa kar mu kawo abubuwan da za a riƙa zargin mu akai, mu riƙa ƙoƙarin kuɓutar da kanmu da abin da za a zarge mu akai. Saboda haka mutane su kiyaye bakin su wajen furta kalmomi da yawa, harshen mu zai kai mai baro mu a sadda muke hukunci irin wannan. Saboda haka baka da daman da zaka ce mutumin nan yayi zina tunda ba ga yana yi ba, ka bar shi a yadda abin yake. Kuma mu kan mu fata alheri. Ana cewa la tuzhir shamatata li akhika fayarhamuhu Allah wa yabtalika. Kar ka yadda ka bayyana abin zagi da abin yin dariya ga dan uwanka, sai Allah ta'ala ya yafe masa, kai kuma Allah sai ya jarabce ka. To mu kiyaye abin da zai sa Allah subhanahu wataala ya jarabce mu. Allah ta'ala ya tsare mu, ya tsare mutuncin mu. Wannan.